Da ainihin Rabil Laundry and Dry Cleaning kamfani ne wanda ake wanke kaya da kuma gogewa. Kaya ya shafi kayan mata da kayan maza da ma har da carpet wanda ake sanyawa a cikin gida ko a cikin ɗaki. Ni dai dama ina da sha'awa akan sha'anin kasuwanci. To abin da ya ja hankali na shine duba da yanayin halin da ake ciki a yanzu. Ba za ka ce sai ka ƙara karatu ba, ka je ka nemi aiki ba na ka aiki gwamnati ta biya ka ba. Ni sai na yi tunani na ga cewa wannan kasuwancin ya kamata in yi create ɗin shi domin na amfana kuma mutane su amfana da shi. Gaskiya kamfanin akwai magidanta wayanda suna zuwa su yi aiki kuma suna amfana sosai a cikin shi, ba yara kaɗai ba, akwai yara amma kuma har magidanta ma akwai. To alhamdulillah, ita nasara takan zo daga wurin Allah subhanahu wataala. To alhamdulillah, domin duk abin da ka duk wani kasuwancin kai ya zama da cewa akwai mutane waɗanda ke amfana a ƙarƙashin shi, su ci su sha su yi ma iyalansu sutura, to ai kaga alhamdulillah wannan ma abun jin daɗi da kuma alfahari gaskiya, alhamdulillah. Wani lokaci idan kayan mutum suka ɓace, wani yana da haƙuri, wani kuma baya da haƙuri, zai zo ce sai an biya shi. A ainihin wankin mutum kaya ya zo ya ce wanki bai mashi ba ko kuma guga bata mashi ba. To mu kuma a kamfaninmu akwai yarjejeniya cewa matuƙa an wanke maka kaya an goge maka, in dai ba su maka ba, to za a canza maka wanki da guga sai an maka yadda kake so.